Assalamu alaikum masu sauraron mu, Cima Zaune babi na 9. Idan masu sauraron ba su manta ba, matsaya inda kowa ganin Sani ya shige ɗakin kakarsa sai aka fara lallaɓowa ana fitowa don samun abin da za a kai baki idan an sha ruwa. Babbala kuwa tunda Sani ya wurgi da addar nan yana ganin ya shige ɗaki ya wurgi da ludayi da icen da yake kiɗa. A nan muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Dan ko bayan an dakatar da Dada an sallame ta bai daina kiɗan ba, tunda ba a ce ya bari ba. Gudun kar ya laifi sai ya ci gaba da kiɗan, don haka a sukwane ya hanyar waje. Ba tare da ya shiga ɗakinsa ya ɗauki kuɗin da ya zo don ya siya lemo da ayaba ba. Haske da Usai, ku tashi ku siyo mana abin da za mu yi buɗe baki. Kun ga an kusa yin magariba, cewar Dada. Dada, wannan maƙotan namu na dama, matar tana sayar da dankalin Hausa. Kuma tana siyar da man gyaɗa, ko shi za a siyo a soya. Amina ta ce cikin sanyin murya don tana ganin ita ya kamata ta tanadar musu abin buɗe baki. Sai dai ba ta da halin yin haka. Ku sayo dankalin na 500, man 300, ta ce tana miƙa musu 800. Karɓa suka yi suka fita. Ai ba nan wancan mutumin arzikin ya bani kuɗin nan ba, ban san yadda zan yi ba wallahi. Gashi duk su nake gurgurawa. Cewar da tana kwartawa a kan buhun nan da yake shimfiɗa a falon. Shiru Amina ta yi saboda ta kasa cewa komai. Duk da dai Dadar ce silar faruwar komai, amma kuma ƙaddarar ta ce a haka. Da ɗan damar dankalin haka sa suke ferewa suka soya, sai kuma wani garin kunu da wata yarinya ta kawo tana talla. Dadar ta saya da tsamiya suka dama. Suka saka haifatin dan Dada ta ce wallahi ba za ta siyi siga ba. Har suka sha ruwa babu labarin ci ma zaune. Da yake dankalin rabawa aka yi, kowa ya ɗauki nasa. Dada biyu ta raba nata ta ce sai da asuba za ta ci sauran. Assalamu alaikum, ya mutanen ɗakin nan. Sagira ya shigo da sallama cike da shaƙiyanci, fuskarsa sanye da wani gilashi. Babu wanda ya amsa sai Amina, don haka sai ya nemi wuri ya zauna ya ce, Babar mu Dada, sannu da shan ruwa, Allah ya karɓi ibada. Ya ce yawunsa yana tsinkewa jin wani ƙamshi, hakan ya sa yake fatan a san masa abin da aka ci. Sai yake jin in ma ba ƙarya hancinsa ya masa ba, sai yake jin kamar ƙamshin doya da ƙwai. Dada kuwa wani abu ne ya tokare mata a maƙoshi jin ya ambace ta wai babarsu. Abin takaici ma tun safe baya nan, yanzu ma da alamu ma haka ya dawo. Jin bata amsa ba kuma babu wanda ya kula shi hatta Amina, ya ga sai wani abu take ci a 'yan roba, sai ƙarar tauna kowa yake ji amma bakinsa wayam shi. Wai anya Amina kina son shiga aljanna kuwa? Yanzu a ce an kai azumi amma mijinki ya dawo ki bar shi haka nan? Ya ce dan ya ankarar da ita ta sallame shi. Ikon Allah, na zaune ya faɗi. Wato su dai maza har kullum mata suke kaiwa wuta da bakinsu. Kasancewa an ce aljannar mace tana ƙarƙashin mazajen. Shi yasa su mazan suke tunƙaho ba sa ganin abin da suke yi wa matan. In ba laifi tudu ba ne ba ka danna naki ka hangi na wani. Ya za a yi tana matsayin matarsa bai bata abinci ba, yau tun safe ya fita ko gishiri bai bar mata ba. Sai yanzu bayan magariba ya dawo kuma. Amma shi baya tunanin nata haƙƙin sai nasa. To mai kabar min da zan kawo maka, ta ce a zuciyarta a fili kuma sai ta ce, ka yi haƙuri. Ta tashi ta ɗauko masa ruwa a wani jog ta zuba ta kawo gabansa ta ajiye masa. Ta koma mazauninta ta zauna. Ƙuriye mata da idanu yana jiran ya ga an miƙo masa wani abin, amma ɗib babu niyya ango ya kwana da wando. Dada Amina har kashi na ta cinye? Kashin uban me? Ka ba wani shege ajiyar wani abu da za a yi kashi da kai? Ka fita ido na in rufe, ka bar mu mu ji da ɗawainiyar kanmu da muke ɗauka. Ta ce cikin harguwa don dama a kufule take da shi. Mai da wuƙar Dada, kamar wanda dama kike jira? To shikenan, ai tunda ku kaɗai za ku ci, wanda shi ya ci shi kaɗai, shi kaɗai zai mutu. Ya ce yana miƙewa ya kama hanyar bedroom ɗin. Ashe ma biki aka yi a gidan nan da la'asar, ɗazu Falo yake bani labari a majalisa. Ya ce lokacin da zai shiga bedroom ɗin yana ƙunshe dariyarsa. Ɗan Falo ya faɗa masa komai, ko ɗazuma da suka je masallaci shan ruwa ya ƙarasa masa a hanyar zuwa masallacin. Wani uban tsaki da ta ja don ta lura cin fuska yake sanyi mata. Amina tana jin takaicin abin da yake, sai dai tsoronsa take. Su kuma sa su sai sun yi yunƙurin yin wani abu sai Dadar ta dakatar da su. Dare. Ko da ya dawo yawonsa a buge ya dawo, da haka sai ya shige ɗaki ya samu wuri ya zauna. Da yake lokacin da ya shigo ma sai da ya so yi wa Dadar tijara, amma sai ta watsa yinsa duk da a bugen yake. Amma Amina ta ko haushin baƙaƙen maganganun da ya ta ji. Saboda haka yana shigewa ɗakin Amina ta bi bayansa a fusace.
Sagir ya ishe ka haka, ba a wasa da iyaye, kuma uwa ko mahaukaciya ce sunanta uwa. Ta ce tana kallon sa, banza ya mata sai da ya bari ta kai aya tana huci ya tashi tsaye. Ya ɗaga hannu na dama da hagu ya falla mata mari. Wani ban ƙara Amina ta saka wanda da ƙarar da marukan da ta sha da kuma ƙarar da ta ƙwalla, Dada bata san wanda ya ɗugunzuma zuciyarta ba. Tana jin zunzurutun baƙin ciki da takaici. Cikin takun da bai wuce 4 ba ta ganta a bedroom ɗin, ta ma manta da cewa mata da miji ne kuma siriki ne. Tafin hannunta har ƙaiƙayi yake mata akan marin da takanas ta je don ta rama wa Amina. Ta nuna wa Sagiru cewa Aminar tana da gata ba kamar yadda yake ganin ta ba ta da galihu ba ne. Tana shiga ta gansa a tsaye cirko-cirko, Aminar riƙe da kumatu, shi kuma yana riƙe da ƙugu sai hutu yake kamar wanda ya yi tseren gudu. Dada har za ta ɗaga hannu ta dalla masa maruka kamar an ce ta kalli ƙwayar idonsa. Ta cikin hasken fitilar wani irin ja ta ga idanuwan nasa sun yi tamkar jini ya taru. Wannan ya tabbatar mata da ba ƙaramin buguwa ya ba. Wato a maye yake. Hannunta ta damƙe tana ba kanta haƙuri a zuciyarta. Cikin ƙarfin hali ta daddage ta ce, "Zo mu tafi Amina, Allah zai saka miki." Ta ce tana kama hannun Aminar suka fito daga ɗakin. Dan tana tsoron ta mare shi mata tijara, dama ya lafiyar kura bare ta yi hauka. Tunda idan ba a buge yake ba ma fitsararre ne bare kuma ya bugu. Ki kwanciyar ki kin ji, Allah yana madakata zai yi maganin duk wani azzalumi, Dada ta ce. Haba dan Allah Dada, na ɗauka ma rama mata zaki, Usai ta faɗa. Ni wala duk a zatona idan kika shiga sai dai muke jin ƙarar mari fal fal, Hassuma ta ce. Haba ɗiyan nan, yokaran hauka ne ya cije ni ko kuwa hauka nake wannan yaron mai ido a tsakiyar kai? Kamar duniya haka kawai ya je ga mangare ni a banza in shiga uku, shi da ba a hayyacinsa yake ba, Dada ta faɗa. Shiru suka yi babu wanda ya sake magana sai ƙarashin shekar kukan Aminan da suke ji. Dama ya kai ki musu da miji, ai ko kuna mutunci baka zaƙewa amma kya tsaya faɗi in faɗa da miji, cewar Dadan dan ganin ta kawar da maganar. Ke kuwa Dada tunda aka zo garin nan kamar an dakusar da zuciyarki, yanzu sa'in sarce da miji babu kyau bayan ke ni karki dame ni. Kin fi so take masa musu yana jibgarta aikin banza, ko ni da girma na sai in ke shiga faɗan ma'aurata, ta ce cikin waskewa don ganin ta dakatar da maganar. Bayan kowa ya yi bacci, Dada ta ajiye sauran kununta a kofi da kuma sauran dankalinta a 'yan roba. Ta ce idan ta tashi za ta yi sahur. Sagiru da cikin dare ya farka daga baccin lokacin mayan ya sake shi. Sai wata yunwa da yake ji, falon ya nufa da rarrafe ta hasken farin watan da ya shigo ɗakin ta windo. Ga Dada wadda take jikin bango. Dan ƙarfin hali sai ya ƙarasa. Ganin kofi da ɗan kwano. Dabara ce ta faɗo masa ya lallaɓa ya kai bakinsa jikin yatsun ƙafarta. Haƙori ya saka ya shiga ɗan gwaikwayar yatsun da haƙori. Dada cikin bacci ta jana gwaikwayar ƙafarta. Hannu ta kai cikin baccin ta doke ƙafar ta ci gaba da baccinta. Sai da ya mata har karo uku sannan ya tabbatar baccin take. Kofin kunun ya ɗauka ya kurɓe duka yana jin yadda zaƙin shi ya hau kan shi. A hankali ya ɗauki robar dankalin ya kwashe duka ya zuba a aljihunsa ya juya yana lallaɓawa don kar wani ya ji shi. Har ya shige bedroom ɗin babu wanda ya koda motsawa ne. A haka ya samu wuri ya kwanta yana miƙa hannu cikin aljihu yana ɗauko dankalin yana jefawa a bakinsa. Budurwa ce 'yar kimanin shekara 20 take sakowa daga matattakalar bene. Sanye take da riga fara mai pink ɗin fulawa a gaban rigar. Kanta babu ɗan kwali, ta yi fakin na gashin kanta da ribon. Hannunta riƙe da waya tana towa kamar ba ta son taka ƙasa. Fara ce, amma kana ganin farin kasan na mai ne don gaba ɗaya taban ƙuraje ya fito jefi-jefi a fuskar. Tana gama saukowa daga step ɗin ta ƙarasa kan ɗaya daga cikin kujerun tangameman falon da suka ƙawata shi. Baka jin ƙarar komai a falon sai ƙarar TV da take ta aikinta. Gaba ɗaya kana ganin fuskar budurwar kasan tana cikin ɓacin rai. Lokaci-lokaci take saka wayar a kunne sai kuma ta cire ta saki wani mugun tsaki. Da alama wani take son samu a wayar kuma bata same shi ba. Talle ta da wayar akan kujera ta saka tafin hannunta duka biyun ta rufe fuskarta. Tana jin raunin zuciyarta na ƙaruwa. A gefe ɗaya son da take masa tana jin yadda wutar son nasa take ƙara ruruwa. Tana ƙara yaɗo a dukkan sassan jikinta. Cikin jini da tsoka. Tabbas ko ba a faɗa mata ba, ta san ba za ta iya rayuwa a duniya ba matsawar ba tare da Suraj ba. Domin shine farin cikinta kuma shine walwalarta. Matsawar aka samu saɓanin haka, wato bata same shi a matsayin abokin rayuwa ba.
Tana ganin daga ranar numfashinta zai tsaya, za ta yi bankwana da duniyar ma baki ɗaya. Idan ku har mutuwa bata ɗauke ta ba, to za ta rayu cikin matsanancin hali da ƙunci. Wanda har sai ranar da numfashinta ya bar gangar jikinta, don ta tabbatar da son Suraj za ta mutu. Haba zuciyata, ta yaya ke ƙaunar wanda baya ƙaunar ki? Kin san a duk lokacin da aka samu saɓanin zuciyoyi, ɗaya tana so ɗaya ba ta so, to dole sai wacce take son ta fuskanci matsaloli da ƙalubale. Kai ko da a ce ɗayar ma nata son ya fi yawa, to sai ta yi haƙuri ta jure daga waccan. Ta ce a zuciyarta, tana tunanin wanda take ƙaunar ma ba ta gabansa. Daman ya faɗa mata shi baya son ta. Abin da ta kasa ganewa, ta rasa wani irin murɗaɗɗen mutum ne Suraj. Duk abin da ya saka a gaba shi yake, babu ruwansa da kowa. Baby Iki, ta tsinkaye muryar mahaifiyarta. Duk ƙoƙarinta na son ganin ta danna ƙwallar da ta taru a idanuwanta, amma kuma sai ta gangaro da sauri ta sanya hannun nata ta kare fuskar da shi tana share hawayen. Momin tata kuwa da sanyin jiki ta ƙaraso ta zauna kusa da ita, ta dafa kafaɗarta. Tana jin babu daɗi a zuciyarta ganin ɗiyarta tilo a cikin damuwa. Siraj, Momi ta ambata don ta san duk duniya ‘yarta ba ta da damuwar da wuce Siraj ɗin. Babu abin da ta nema ta rasa sai shi. Shi kaɗai ne matsalarta da damuwarta, ko da hawayenta sun zuba to ta dalilinsa ne. Shi ne Momi, tun jiya nake kiran wayarsa amma ya ƙi ɗauka, kuma tana shiga wani lokacin ma sai dai ya katse min, ta ce tana kifa fuskarta akan cinyar Momin ta rushe da kuka. Ni na rasa yaron nan me yake taƙama da shi. Duk sanda kike masa amma a banza, to ya yake so ki masa? Ko so yake ki ciro zuciyarki ki danƙa masa ya gani sannan ya yarda da sanda kike masa? Momi ta ce cikin faɗa. Zan iya komai ma a kansa, zan iya ɗayo fatar jikina na shimfiɗa masa ya taka ya wuce. Zan iya bashi komai Momi. Amma ba yarda ne bai ba ina son sa, kawai suna ne baya yi, ta ce cikin muryar kuka. Na gaji da wulaƙancin nan da yake miki, kuma ki rubuta ki ajiye. Sai Siraj ya so ki kamar ya mutu. Dan duk hanyar da zan bi sai na bi, ko zan yi tsirara kan bin malamai da bokaye sai kin mallake shi. Ba wai ke ce za ki shimfiɗa masa fatar jikinki don so ba. Shi da kanshi ne zai so ki kamar ya mutu. Sai ya zo yana durƙusa miki yana neman soyayyarki, a lokacin da za ki mayar masa da hannun agogo baya. Dan sai ya ɗanɗana kuɗarsa. Ina son ki Momi, in kika mini haka kin min komai a rayuwa. Ni kuma duk ranar da na samu damar nan sai ya gwammace kiɗa da karatu. Dan sai ya zama tamkar bawa a fadar sarki. Sai na wulaƙanta shi na ƙasƙantar da shi, ta ce cikin cin alwashi. Dan tana ganin babu wani abu da yake so saranta sama da Suraj. Kuma ba wulaƙanta ta yake yi ba. Kawai yana nuna halin ko in kula a kanta ne. Wannan shine abin da yake ci mata tuwo a ƙwarya. Saboda tana ganin ta fi ƙarfin kowane irin cin kashi a duniya. Yawan my baby, ai dama maganin kowane shege karen maguzawa, kuma in biki musguna namiji ba ai ba ni na haife ki ba. Ai namiji zuma ne sai da wuta. Shi dai ramin kura ƙwararre ne kuma sannu sannu ba ta hana zuwa. Sai dai a daɗe ba a je ba. Muryar Alhaji da ta karaɗe musu kunnuwa ta cikin fala. Dadi farka da safiya, Ikram ta ce tana cikin wayan cewa. Barka, ya ce kawai yana nufar dining domin karyawa, saboda shi dai a duniya san bai sa'ar mata ba wacce za ta ba ‘yarsa tarbiyya ingantacciya. Kullum tufka yake tana masa warwara. Duk ƙoƙarin da yake a kan Ikram to sai maminta ta sauke mata hadda. Ta nuna mata nata karatun da bashi da madogara ko hanyar ɓullewa. Wata matashiyar budurwa ce ta shigo falon bakinta da sallama, tana riƙe da tire mai ɗauke da flask guda biyu da wasu plate a gefe. Ta zo ta jira kan dining ɗin, dama ta kawo komai, waɗannan ne suka rage. Tana gama ajiyewa ta koma da tiren. Ikram da Momi ne suka nufi dining ɗin suka zauna. Momi sai wani taɓa baki take tana aikawa Daɗi harara. Da kansa ya zuba abin da yake buƙata, Ikram ma ta ɗauki kofi ta haɗa masa ci. Dan ita Momi daman ya san bata da lokacin masa aiki. Allah miki albarka, ya ce yana ɗaukan fork ya yi bismillah. Ya kai dankali da ƙwai wanda aka yi wa sauce bakinsa. Amin Daɗi, Ikram ta ce tana kurɓar tea. Mu da ba a saka mana albarkan ba, tuni namu iyayen sun saka mana, cewar Momi tana haɗa custard. Bai kula ta ba, dan tuni ya baiwa bango ajiyarta. Har ya kammala ya ɗauki jakar tafiya ofis ya fita, direba ya ja motar suka tafi. Baby, zan tafi ofis fa, Momi ta ce tana riƙe da handbag tata. To Momi, ni ma yanzu zan fita school. Bata kai ƙarshen maganar ba, tsohuwar da take kwashe kwanukan da suka kammala cin abincin. Kofin glass ya kuɓuce daga hannunta ya faɗi ya fashe. Sai ruwan ya fatsa a fuskar Ikram.
A harzuƙe ta tashi daga danna wayar da take, ta ajiye wayar akan kujera. Ta ɗaga hannunta dama da hagu ta wanke tsohuwar nan da maruka guda biyu. Da kyau baby Iki, kin mun daidai, su talakawa ba su san darajar kaya ba. Gani suke masu kuɗi kamar a bola suke tsintar kuɗin da muke siyan kayan. Kuma ki sani a cikin albashinki zan cire kuɗin kofin da kika fasa. Ta ce hankalin ta kwance tana juya ta fice abinta. Minti 2 na baki, ki zo ki share mutane wajen nan sakare kawai. Ikram ta ce tana haura sama. Tsohuwar da take dafe da kwacin ta tsabar zafin marin da ya ziyarci fuskarta da ta fara yamushewa saboda girma. Aƙalla ta haifi momin ma, amma rashin tausayi da rashin sanin darajar ɗan adam yasa suke wulaƙanta duk wani wanda yake ƙarƙashin su saboda Allah ya ba su dama. Hankali ta fita daga falon, jikinta yana sanyi ƙalau, ga kuma karkarwa da jikinta yake na zafin marin da yarinyar da ta yi jika da ita ta mata. Amma kuma mahaifiyar yarinyar ma ta nuna mata cewar daidai ce saboda babu tarbiyya da sanin ya kamata. Allah na gode maka, kai ka san dalilin da yasa baka bani haihuwa ba. Da a ce na haihu da ‘'ya'yana ba za su bari a min cin wannan zarafin ba. Da a ce na haihu ‘ya'yana ba za su bari na taho neman ba. Su za su nemo mini, amma kasancewar ba da ‘ya'ya kuma mijina ya mutu, ni nake ci da kaina. Allah ka ba mu juriya da haƙuri akan neman halal, ta ce lokacin da take wanke kwanuka a kicin dan tana cikin share kofin da ya fashe. Ikram ɗin ta fito sanye da wani ƙaramin mayafi da ta yi rolling ta fito tamkar ba 'yar musulma ba ta fice. Tana jiyo ƙarar fitar motar ta daga gida. Siraj. Fitowarsa daga wanka kenan bayan ya saka fararen kaya, doguwar tazarce da hula, ya feshe jikinsa da turaruka masu ƙamshi. Sallah ya shimfiɗa ya gabatar da walha tare da yin addu'a ya shafa. Ya ɗauko carbinsa na dannawa white color ya saka ɗan yatsansa. Sumakarsa da take a kwance ya ƙara fesa mata turare mai sanyin ƙamshi, ya saka brush kum ya ƙara kwantar da ita, sai ya ɗaura hula. Jakar ofis ɗinsa ya ɗauka har zai fita ya tsaya ƙara kallon gadonsa da yake a ɗame da zanin gado mai kyau wanda jiya Hajiya ta bashi ya shimfiɗa. To da ya tashi da safe ya ƙara gyara gadon, yana ƙara yaba kyawu da ingancin yadin da kuma ɗinkin da aka yi wa zanin gadon tamkar ba a Najeriya aka ɗinka ba. A al'adarsa bai yarda kowa ya shigar masa ɗaki ba, shi yasa yake gyara komai nasa, amma bai yarda 'yan aikin gidan su gyara masa ba, saboda yana da tsantsani baya son masu gyara su masa. Ɗauke da jakarsa da take saƙale a kafaɗarsa ya fito daga ɓangarensa, sai ƙamshin turarensa da yake tashi. Babban falon ya shiga bakinsa da sallama, sai da aka amsa sannan ya shiga. Har sun zazzauna a dining suna ɗan taɓa hira, da alama shi kawai ake jira. Kan kujera ya ƙarasa ya ajiye jakar sannan ya ƙarasa dining ɗin kafin ya zauna ya durƙusa ya gaishe da abbansa sannan ya gaishe da ummansa. Yaya ina kwana, lafiya lau Ruma, ya sauƙin jikin? Ya ce yana zaunawa. Da sauƙi yaya, gobe zan fara zuwa school tunda na warware. Yarinya 'yar shekara 10 ta ce tana dariya. Yawa haka ake so, Allah ya ƙara lafiya, amin yaya. A ƙa'idar su idan suka yi bismillah suka fara cin abinci ba sa magana har sai sun kammala. Ummi, wannan wani turaren wuta ne aka kunna a falon nan mai wani daɗin ƙamshi? Ya tambaya na wani limshe ido tare da ƙara baza hanci yana shaƙar ƙamshin. Yanzu na abban kama ya gama tambaya, ita ma Ruma ta tambaya. Sai na ce su bari sai kun zo in yi muku bayani tare. Dan na san kai ma kana zuwa sai ka tambaya, cewar Ummi tana dariya. To muna sauraron ki, kar mu makara a wajen aiki. Abba ya ce yana dariya shi ma saboda rayuwa suke cikin farin ciki. Waɗannan kayayyakin gaba ɗaya wajen Maman Afra na yi oda. Kowa na sauya masa bedsheet jiya, to wajen ta na siya. Zanuwan gado ne masu matuƙar inganci da ƙwari, ba sa koɗewa. Ni ma wajen Aminiya ta na gani na tambaya ta bani lambar ta, tana sayar da zanuwan gado masu bargo da masu labulaye da masu fulo huɗu da mai fulo biyu, tana sayar da turarukan wuta da turare na jiki da na kaya da na humra. Kai irin wannan lissafi Hajiya ta kamar wadda ke mata talla sai yabawa kike, Abba ya ce yana dariya. Ba yabawa ba ne abban yara, kayanta ne wallahi babu ha'inci, bacin amana, komai ka saya sai ka yaba. Au ni ma Ummi ki bani lambar wayarta tunda gobe za a tashi da azumi, wajen ta zan sayi kayan rabon sallah da zan yi. Siraji ya ce yana fitowa da wayarsa daga aljihu. Ai kuwa ni ma wajen ta zan siya, Abba ya ce yana tashi tsaye don tafiya wajen aiki. A da lafiya, Allah ya tsare, suka haɗa baki wajen faɗa. Ga lambar ta nan 090 13 18 18 51. Sai na dawo, ya ce yana ɗaukar jakarsa. A da lafiya shi ma suka yi masa.
Ruma ma ta ce, "A da lafiya yaya." "Amin ya rabu," ya amsa musu yana fita. Alhaji Matawalle da Hajiya Zaituna da 'ya'yansu biyu Siraj da Ruma suna zaune da 'ya'yansu a unguwar Wazirawa. Juyi Dada ta yi idanuwanta a rufe tana sakin wata hamma. Idanunta buɗe jin ƙarar kiran sallah da sauri ta tashi zaune. Tana ƙanƙama robar dankalinta tare da kununta. Mayarwa ta gefe guda ta ajiye ba tare da ta buɗe ba.
To uwa, ga wani sabon sirrifa na shafawa a tafin ƙafa. Wohoho, wato matsalar wannan maganin. Shi malamin da ya haɗa shi ya ce sai dai ranar Juma'a ne za ki fara amfani na farko da shi. Buɗe kunnuwanki da kyau ki ji ni uwa. Sunana dai Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku. Da na saba kawo muku littattafai masu nishaɗantarwa, sannan kuma nake kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aurenku. Ina mace da take da miji wanda baya nuna mata soyayya, baya ganin mutuncinta, baya daraja ta, bare ganin ƙimarta. Ina mace da take da miji mai zaman majalisa. Ina macen da mijinta a gabanta yake chatting da ‘yan mata, kwata-kwata ma ba ta gabansa. Ina macen da take da miji mai gane-gane da leƙe-leƙe, ‘yan matan waje suna ɗebe wa mijinta hankali. Ina macen da take da baƙar kishiya ko kuma dangin miji masu matsala. To ki yi amfani da wannan sirrin na shafawa a tafin ƙafa. Za ki fara amfani na farko da shi ne ranar Juma'a, ana goshin tasowa daga masallacin Juma'a. To in kika yi amfani da shi uwa, yanda kika san duniya ce ke hawan Juma'a, to haka soyayyarki a zuciyarsa duniya ce. Yanda ba a san adadin musulmin da suke hawan Juma'a a duniya ba, haka ba zai taɓa iya ƙirga adadin soyayyarki a zuciyarsa ba. Wannan sirri na tafin ƙafa an haɗa shi ne bisa ilimi da hikima na malamai. Sau uku ake amfani da shi a rana. Za ki shafa shi a tafin ƙafafuwanki, ana gab da tasowa daga masallacin Juma'a bayan kin kira sunan mai gidan naki. Sannan shafawa ta biyu, za ki shafa ne a lokacin da kika tabbatar da mai gidanki yana gab da dawowa. Shafawa ta uku kuma, za ki shafa ne a lokacin da za ki tattaki zuwa turakar mai gidanki domin raya sunna. Wannan sirrin na tafin ƙafa mallaka ce ta gasken gaske wanda muke wa kirari da mutuka raba. Duk zafin namiji, duk wulaƙancinsa ba dai ya wulaƙanta ki ba. Idan har kika sai wannan mallakar ta shafawa a tafin ƙafa, baki mallake mijinki ba, ki dawo in baki kuɗinki. Wannan mallakar ta shafawa a tafin ƙafa ba a samunta a ko'ina, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samunta. Amma ina da agent a garuruwa guda uku. Ina da agent a Maiduguri, Potiskum da kuma ƙasar Saudiyya. Idan kuma ba a waɗannan garuruwan kike ba, za ki iya tuntuɓa na kai tsaye domin ina iya aika magunguna na ko'ina kike a faɗin duniya. Sannan muna sai da ɗaiɗai ko kuma sari domin akwai masu ƙarya da kayan kamfanina na Mirabi Herbs. Nambar mu ta kamfanin Mirabi ita ce 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. Ga mutanen garin Potiskum za su iya tuntuɓar wannan nambar 070 63 33 33 60. Ga mutanen Saudiyya za su tuntuɓi wannan nambar 0597 34 38 49. Ga mutanen Maiduguri kuma za su tuntuɓi wannan nambar 070 32 49 49 99.